السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To zan fara da taya mu murna, murnan zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta, ceto ga dukkan mabiyansa, kuma rahama ga kowa da kowa, har wanda bai imani da shi ba. Domin manzo Allah rahmatan lil alamin ne, alamin nan kuwa ya hada hadda Iblisu. Kowa da kowa da komi da komi manzon nan rahama ce gare shi, wanda ya zo da shari'a da addini na gaskiya kammalalle cikakke, mai ɗauke da shari'a wadda bata bar kowane ɓangare na rayuwa ba face ta bayyana wa bil'adama shi yadda zai rayu a doron ƙasa, wadda wannan shari'a shine mafita ga bil'adama a doron ƙasa, mafita gare shi gobe kiyama makoma. Allah ta'ala ya yi shirin al'amarinsa haka nan, ya sa kafin zuwan wannan manzo waɗansu annabawa suka zo suka yi shimfiɗa a yayin da bil'adama ke ci gaba, har yayin da kamalansa ya kai miƙidarin a aiko da annabi gare shi, annabi na ƙarshe Allah ya aiko wannan manzo, wanda haihuwarsa ta dace da 12 ga watan Rabi'ul Awwal a ruwayan da ya fi shahara, ko 17 ga watan Rabi'ul Awwal wanda ya a ruwayan da ya fi inganci, wanda sanadiyan haka nan muka ɗauki waɗannan ranaku guda biyu a matsayin ranakun idoji gare mu da kuma ranakun da ke tsakanin waɗannan kwanuka, tun daga 12 har 17 muka maishe su makon haɗin kai. A daidai wannan lokaci a ko'ina a duniyar musulmi, al'umma na ƙoƙarin kusantan juna da ganewa da juna da fahimtar cewa fa koyaya muka kasance mu 'yan al'umman annabi masu shaidawa da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sawa'un muna da ƙarfi ko muna da rauni, ko mun gyaru ko mun lalace, ko muna da izza ko muna da zilla, mu da 'yan al'umma annabi. Saboda haka idan wani abu ya ɓaci daga gare mu, to gyara za mu yi ƙoƙari mu yi. In mun ga lalacewa daga gare mu, gyara za mu yi ƙoƙari mu yi. In mun ga rauni daga gare mu, za mu yi ƙoƙari ne mu yi ƙarfi. In mun ga kuma izza tare da mu, za mu yi ƙoƙari ne mu shukura ga Allah da amfani da wannan izzan a abin da Allah yake buƙata mu. Ba in mun samu izza za mu yi girman kai ne mu wulaƙanta wasu ba. Za mu yi amfani da izzan ne wajen nuna shukura ga Allah bisa ni'iman da ya mana da kuma shiryatar da sauran al'umma. In kuma muna da rauni, za mu yi ƙoƙari mu yi magiya da makyarkyata da komawa ga Allah da kuka da cewa Allah ta'ala ya dawo mana da izzan. Amma ko kaɗan ba gyara ba ne idan.
Mun ga rauni a wajen wasu mu, ko da ma fanɗara, ya zama maimakon gyara sai mu barna. Ko kaɗan ba maslaha ne gare mu ba in mun ga wani daga cikin mu ya lalace, mu dinga la'antan shi, muna ce masa lalatacce. Ɗauki misali, a ce kana da 'ya'ya, sai ka sami ɗaya daga cikinsu haziki kuma mai son addini, kuma ya yi karatu har ya haddace Alkur'ani, kuma yana karatu littattafan addini, kana farin ciki da shi, yana karatu, yana karantarwa. Sai kuma kai rashin sa a cikin 'ya'yanka sai ya zama akwai ɗan ƙwaya, yana da hazaƙan da ya yi karatu amma ya yi karatu yana shaye-shaye ne. Yanzu mene abin yinka? Za ka sa wa za ka sa ma albarka, wa za ka tsine ma? Za ka ce kai wannan ɗa na gari, mahaddacin Alƙur'ani, mai biya, mai karatu, Allah ya maka albarka ne, kai ko wancan ɗan ƙwaya Allah tsine maka? Abinda za ka yi kenan 'ya'yanka ne? Ai ƙoƙari za ka yi ka ɗago da shi ɗan ƙwayan nan, ka raba shi da ƙwayan, shi ma ya zo mustawan ƙwayan, ba jafa'i za ka yi mishi ba. To amma sai muka ga wasu da unwanin wai suna gyara daga cikinmu, sai suna ɓarna. Su suka tashi suna cewa wa'incan mutanen fantsararru ne, kangararru ne, tsinannu ne, la'anannu ne, mushrikai ne, kafirai ne. Haba jama'a, ƴan wuta ne, ƴan jahannama ne. To wannan ba gyara ba ne. Hatta idan ka fahimci su fantsararru ne, to me ya kamata ka yi? Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo Makka, sura ya samu a Makka? Ko gaya mini, shiryayu ko batattu, mushrikai ko mu'minai? To yayi da su? Ba kiran su yayi ba, da lallashi da lalama. Su suka cutar da shi, amma sai rama cutarwa, sai ma cewa yayin da mu ɗauki misali lokacin da ya je Ta'if, aka jajjefe shi, aka yi masa jina-jina, mai manzo Allah ya ce yayin da mala'ika Jibril ya sauko ya same shi, an mashi, an yi atura da ƙura, an mashi jina-jina, ya ce Ubangijinka yana gaishe ka, kuma ya turo ni tare da wani mala'ika, wani mala'ikan duwatsu. Wannan mala'ikan tun da yake bai taɓa saukowa doron ƙasa ba, amma an wakilta shi kan dutse yanzu. Wannan mala'iki ya gaisuwa ga manzo Allah, ya ce Allah ya sallata na kan duwatsu, in ka so ina iya ɗaukan waɗannan duwatsu manyan-manya guda biyu da suka kewaye wannan garin, in ɗauko su, in buga a saman su, in wargaza su. Su waɗannan mutanen da tawansu ne suka tara yaransu suka ce ku kori wannan mahaukaci daga garin nan. Amma sai manzon Allah ya ce a cikin yaran nan da suka biyo ni da woho da ature suke jifa na suna watsa min ƙura, ina fata Allah ya shirye wasu, saboda ka ba zan su a halaka su. Wannan manzon rahama kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am, an kore shi, na'am, an mashi ature, na'am, an masa walakanci, na'am, an masa jina-jina, amma mene addu'ansa? Addu'a mai tsawo cikin jimlan abin da manzo Allah yake cewa ashku ilayka hawana nafsi wa dhulla maqami. Ina kawo maka ya Rabbi, ina kawo maka kukan kaskantuwa na da kaskancin matsayina, ma'ana ga wayannan mutanen da ba san daraja na ba. Yana cikin addu'ansa yana cewa ila man takilni, ila aduwwin mallaktuhu amri aw ila aduwwin fa yatajahamuni. Ga wa zaka wakilta al'amari na? Ga ainihin maƙiyi da ainihin ka mallaka mashi al'amari na wanda bai san daraja ta ba. To nan ƙarshe manzo Allah ya ce fa in lam takun gadabta alayya fala ubali, fa in lam takun gadabta alayya fala ubali. In ba fushi kai da ni ba, ban damu ba. Duk halin da na shiga, in dai ba Allah ne, in ba dai kai ne kai fushi da ni, shi kenan. Duk mutane su fushi, duk duniya su fushi da ni, wannan za yadda. Wannan addu'an manzo ke, ba addu'a yayi akan mutanen nan ba, bai kuma yadda aka halaka su. Kuma cikin ikon Allah, Sai aka samu daga cikin wanda suka zo suna masa woho da atar ɗin nan, wasu sun imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sun kyautata musulunci. To kuma yanzu Allah ya zauna da mutane iri-iri, ya zauna da mutanen da ya san zukatansu, amma ya yi mu'amala da su da zahirinsu, bai mu'amala da su da abin da ya sani wanda suka ɓoye ba, duk da Allah ya masa iddila'i a kai. Ya yi mu'amala da mutane, ya kuma har ma ya Allah ya sanar da shi wani abin da ma za su yi a baya, amma bai masu mu'amalan ya san nan gaba za su yi kaza ba, sai ya masu mu'amala da zahiri. Wannan manzon rahama kenan. In ka ce addinin sa kake bi, to kai ya zai zama kai ka ɗauki wata hanya ta daban? Wani kaga yana da nau'i na fantsara, to mene kamata ka yi? Ai gyara za ka yi ko? Gyaran nan ya za ka yi? Ta sunnan manzon Allah. In kai Ahlus sunna din, sunnan manzon Allah za ka yi wajen yin gyara din, ba jafa'i za ka yi da tsinuwa da faɗa, ballantana ma har da ɗauko makami da ainihin tada babama bamai da harbe-harbe. Ba da shi annabi ya kawo gyara ba. Waɗanda suka kori annabi bayan sun cutar da shi a Makka shekara 13 suna cutar da shi, suka kore shi, suka bi shi da yaƙi. Bayan sun mai kelan a kawo shi da rai ko ba rai, Allah ya tsamar da shi ya kai shi Madina. Suka bi shi da yaƙi, suka bi shi da Badar, Allah ya taimake shi. Suka bi shi da Uhud da nufin su gama da shi, Allah ya taimake shi. Suka bi shi da Khandaq. Amma da Allah ta'ala ya ba wannan manzo nasara, ya buɗe Makka. Yayin da waɗannan mutane suka zo, sun ɗauka zai fille musu wuya ne. Don dama ƙa'idan kenan, sanannen abu ne cewa idan kuka yaƙi mutane, kuka yi nasara kansu, to sai da yadda kuka so yi, sun zama bayan ku, ko kuma ku fille wanda kuka ga daman fille masa wuya, ku bautar da wanda kuka ga daman bautarwa. Wannan shine ka'idan da aka sani a da, kuma haka suke tsammani za a yi musu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce, mai kuke tsammanin zan yi da ku? Sun koyar da kawo kansu, sun ɗora hannuwansu a ƙayoyinsu, suna tsammanin fillan wuya. Suka sun kuɗa kai suka shiru. Me kuke tsammani zan yi da ku? Wasu suka ɗan ƙarfi har suka ce, to ai kai ɗan zumunci ne. Yace, izhabu fa antum tulaqa. Ku tafi ku saka ku, an sake ku. Wannan ya sa wasu suka ce, to lalle wannan mutumin ba domin duniya yake abin ba, ba domin kansa yake abin nan ba, yana yi don Allah. Wasu wannan yasa suka shiga musulunci, wasu kuma suke kyauta da musulunci. To in har a wannan al'umma yau muka ga fanɗara, to hanyar gyara shine hanyar da manzo Allah ya. In har a wannan al'umma muka ga lalacewa, hanyar gyara shine hanyar da wannan manzo ya bi. In har wannan al'umma ta koma ba ta da martaba, ba ta da izza, ta sami kaskanci da walakanci, hanyar manzon Allah ne zai dawo mata da martaba. Amma ra'ayin mutane na cewa su fi tsotsar addini, kowanne ya ɗauki wani ɓangare, kullu hizbin bima ladaihim farihun, wannan ba zai kai mu ko ina ba. Wannan ajandan makiya ne, wanda har maƙiyanmu sun gano su haɗa mu faɗa, mu yi masu faɗan su su huta. Idan kana faɗa da wa'yansu ma'abokan gaba a ɗaya a ɓangare guda, ko ga ku a nan, ga abokanan gaban ku a nan a ɗaya ɓangare, sai abokanan gaban suka koma suna faɗa da juna, yaya ku a gare ku? Ai tsaf, kun huta. Kaga maimakon haka nan, maimakon su haɗa ƙarfi su faɗa da ku su fi ƙarfin ku, Allah ya haɗa su faɗa ya hutashe ku faɗa, sai su manga da kansu, ko kuma sai ku zo ku yi ku ɗora a kansu. Wannan dubaran ta da wanda ake kira raba ka mallaka, divide and rule, raba ka mallaka, shi Bature ya zo da shi ƙasar musulmi. Ko ina ya je sai ya yi nazari na abin da ke tsakanin mutane, ya jefa rarraba. Kafin nan ma sai da ya sa musamman a yi masa nazarin musulmi, a gano masa nukudodin ƙarfinsu da nukudodin rauninsu, Don ya amfani da waɗannan ya kurɗa ya raba. To ya iya yin wannan, tabbas ya iya. A haka nan ya mamaye duniya. Wannan al'umma wadda za ita ke da izza, ita ta mamaye duniya, ita ta koyar da duniya komai, sai ta dawo bature wanda ta koya maki karatu shi ya zo yin sallaro a kanta, kuma ya bar ta rigimar raba da raba ka mallaka, ya bar mu da rigingimu a aƙidodi, ya bar mu da rigingimu a hukumce-hukumce, ya bar mu muna ta faman tattaunawa. Na wani yake cewa wai ana rigima, wannan wani mai hikima ne da amma da larabci ne, ya ce ana rigima kan me za a yi makafa a alwala, wankewa za a yi ko za a shafa ne. To da aka tsaya ana wannan rigiman har aka waye gari ba mu da mawdu'u qadam. Muna neman me za mu yi makadam din mu, za mu wanke ne ko za mu shafa? Wani shafa za a yi, wani wankewa za a yi, wallahi in ka wanke sai mu rigima, wani kai in ka shafa ko ba zan mika sallah. To ana cikin haka nan sai muka waye gari ba mu da mawdu'u qadam. An riga su sun mallake kasan, sun bar mu da rigima da a kan ba muhallin rigima ba ne. Na'am, hujja ga hujja ga hujjan wannan ga al'amari ne na hujja. Akwai hujjoji da mai muka dogara. Addinin nan ya zo mana ne daga wajen manzo Allah. Daga ina aka samu wannan ruwaya? Duk a tantance mana, a zube su gaba ɗaya. Sai aka sama mana katangu na ƙarfe wanda babu su, ba katangan ƙarfe wanda ake gani ba. Yanzu aka sa katan ƙarfe aka raba mutane biyu, ina nan za su iya zuwa wancan ɓangaren? Ai ba su iya ba ko, saboda ba su iya kusa katangan ƙarfe ba. To sai ya zama ba katangar, amma an sa ta khayal, sawwalawa, imagination a kwakwalwarmu, har muna ganin akwai katanga din, har ma ba ma iya zuwa ɗaya ɓangaren, sai dai a kawo mana labarin ɗaya ɓangaren, wannan su ba su yarda da kaza ba, ko su suna yin kaza ne, ko su ba su yarda da. Sannan sai mu tashi a wa'azojinmu da zantukanmu mu ta jafa'i akan sauran wa'incan, ai sandararru ne, wa'annan ba su gane ba, suna da kaza kaza. Ba shine alheri ba. Ana nanan sai aka waye gari mun sa shamakai da babu su zahira hissiya, amma kuma sun shiga a kwakwalwarmu sun raba, sai zama ƙarfinsu ya fi katangan zahiri. Domin katangan zahiri kana iya ɓalle shi bulo-bulo, amma kaga katangan ƙwaƙwalwa in aka sa in ya sami zama a ƙwaƙwalwa to waya shi na da wahala. Ta haka nan sai ana ganin sai yau al'umma musulmi suka zama ɗan kaza ɗan kaza ɗan kaza. Su ko turawa suka sami sallado a wannan al'umma, ya zama duniyar nan a yau tana tinƙaho da dukiyan da ke ƙasar musulmi ne, amma musulmi matalauta ne. An raba su ya zuwa dauloli wajen 55, kowace tana tinƙaho da daular ita daban take. To abin da Allah ya so ba abin da suka so ba. Allah yanzu ya ga daman addini ya rayu, ya ga daman a gano saƙon da annabinsa ya zo da shi, ya ga daman mutane su gane sahihi su bar hululu wanda makiya suka kawo musu. Wannan taro namu ɗaya ne daga cikin alamomin wannan ya abin da Allah ya so. Wannan taro namu mun taro ne akan son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A nan kun ga ƴan uwa sun zo sun mana wani ɗan show na wanda yake alami ne kawai, symbolic, an dai kamanta ne. Kuma na ji ana ba wasu haƙuri cewa da Allah waɗanda an shirya za su ma za su zagaya su yi haƙuri sai wata shekara. Mun ga Ibo da Yoruba, mun ga da Fulani, wannan ta janibin ƙabilu kenan. Mun ga kuma ra'ayoyi daban-daban, mun ga salafiya, masha Allah. A wannan mahalli ba rawan ta nake faɗin cewa lokacin da 'yan salafiyan mu bana na ga 'yan salafiyan guda uku ne, amma wancan karan 'yan salafiyan sun wuce da yawan gaske, masha Allah. Muka ce ba mu da wata mashkila dangane da magogi ko gajeren wando, ba wani matsala wa dangane da ba mu da in dai har kace salafus salih zaka bi, wallahi ba mu da matsala da kai.
Domin ko lalle bin salafus salihi mafita ne, amma a kawo littattafan salafus salihi ɗin a gani. Me ke cikin littattafan salafus salihi? Misal salafus salih akan me suka rayu? Salafus salih ba su kafirta juna ba, ba su yaƙi juna ba. Salafus salih in ka ɗauko littattafan suka duba na Ahlus sunna wal jama'a, abu biyu za ka gani, sai dai zama ba ka so, sai dai ba ka son ka gani. Za ka ga ɗariƙun sufaye, za ka ga kuma mazhabobin nan guda huɗu. Intaha. Saboda haka in salafus salihi ne ba mu da wani matsala, amma mun san akwai jama'a wadda mun san maƙiyanmu suka ƙirƙiro, suka sa mata wannan sunan, suka ɗauki wannan sunan suka ƙaƙaba ma kawo kansu, suka kira kansu salafiya da kuma Ahlus sunna wal jama'a, alhali tsakaninsu da salafus salihi sun yi masa bara'a, sun ma salafus salihi bara'a, kuma sun ma Ahlus sunna wal jama'a bara'a, amma sun take da sunan salafiya da Ahlus sunna wal jama'a suna farraka tsakanin musulmi. Saboda haka inda gaske ne Ahlus sunna ne wal jama'a kake da buƙata, sai mu ce masha Allah. Da gaske ne salafus salih kake bi, masha Allah. A ɗauko koyarwan Ahlus sunna wal jama'a, a ɗauko koyarwan salafus salih, ba mu da rigima da kai. Amma a aji abin da maƙiyanmu suka kawo suka cusa cikin mu, wannan ba zai amfani mu. To sai zama wannan yanzu kamar nake cewa da kuke gani, mun ga masu ra'ayin salafiya har 'yan gayu ma mun gani da 'yan tauri. A wani lokaci a wannan mahallin nake faɗi dan dun ba raba mu iya wannan kewayen ba, saboda inda muka yi taro wurin ya ɗan takura, cewa ainihin akwai mama da 'yan tauri, kuma 'yan taurin na gaske ne ba na show ba ne. Har masu 'yan tauri suna rigima, akwai kurawa da ya da farawa, amma in sun fahimci addini za su gane cewa ba rigima akan wannan. Saboda haka ma ne yanzu wasu masu mana barazana da wanda suka yi mana barazana da 'yan tauri za su gayyato 'yan tauri su kawo mana hari. To ai da aka yi maulidin bara da bara wancan ba ƙaramin darga muka yi ba da 'yan taurin da suka ce za su ɗauki fansa, muka ce ba haka ake ba, ba haka ake ba, sunnan annabi za a yi ba ramuwan gaya za a yi ba, don su sun kawo hari sun kisan kai, mu ba rama za a yi mu kashe. Amma aikin ku shine in sun kawo harin to ku a kare, ba a kai ba a kai hari ba, a kare kai. Mun ji akwai wani gwamna yanzu, gwamna ne mai ci, tunda ka kwasan gwamna ba sai ka ci zaɓe ba, hakan za a ɗauko ka amma kaka a ce wai ka ci zaɓe. Akwai wani gwamna wanda ya taɓa yin abin kunya a ƙauyensu lokacin yana saurayi, ba zan faɗi abin kunyan da ya yi ba. Yanzu yana yayin biyan 'yan tauri su kai ma 'yan uwa hari. Har ma kwanakin baya ya yi biya waɗansu a wata unguwa a Kaduna, ya ba su kuɗi miliyan 30 su gyara masallacinsu, ya ce kuma su kori shi'a daga masallacin. Suka yi ta bambami, suka yi ta suka gayyato mutane, suka yi sare-sare ciki, sai ya zama saran da yake su ba su gane ba za su sara ba, an gayyato su nan su yi sara kawai. Sai suka ga duk wanda suka gaishe da dogon riga sai su sare shi, sai suka sare wanda suka gayyato su. Na'am, sun ji yan mai yan uwa da dama ciwo, amma har sun kashe ɗaya daga cikin mutanen da suka gayyato su. To muke cewa to wannan dabbanci ne. Idan ainihin da gaske ne addini kake so, ai hujja ne ba tsara da suka ba. Hankali za a sa ba hauka ba, amma mun san ba su da hankalin, haukan kawai za su. To magani, na sha faɗin wannan magana, maganin haukan mahaukaci haukan mai hankali. Idan mutum ya ce zai sa hauka ne, kar ya ɗauka da zai ci riba ne. Mu ma za mu sa hankali mai maganin haukan mahaukaci.
To mun ga kuma janibobi daban-daban, har da su 'yan ƙwallo, kar su ce ban ambace su ba, da waɗansu ɓangarorin da ba su shigo ba, har da buzaye da ɗan butan su na shayi. To ka gani, wannan wani alama ne na haɗuwan al'umma da bambance-bambancen su a ta fuskacin ƙabilu, wanda a wurin halittar Allah ne. Waje annakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu, wannan halittar Allah ne. Muta'arafu, inna akramakum indallahi atqakum. Allah ta'ala ya yi mu ƙabilu daban-daban ba don mu faɗa da juna ba ne ko mu rigima da juna ba, a don mu san juna ne. Inda ainihin Allah ta'ala zai yi kowa iri ɗaya, kamar yadda masana'antar mota ke yin mota iri ɗaya, sai dai a yi sai an ɗaga a ga chassis number ko injin number. In ba ka ba ka ga in Peugeot 505 ta wuce, wata ta wuce, sai ka ga irin su ɗaya. To da haka masu yin sabulu, su kamfanin da ke yin sabulun wanka Lux, dunkulen shi in yayi duk iri ɗaya ne. In ka ce mai kaman sabulu, ya ce wani iri kaza, sai ya ɗauko maka irin wannan. Dama yana da su a katon, kowane ya ɗauko duk ɗaya ne. Ba za ka ce a wannan yaro ne, babban nake so, ko wannan ɗan ƙabila na Yarabawa ne, a kawo man na Ibo. Duk sabulun sabulu ne kawai. To da Allah ta'ala ya yi mutane haka nan, to da an sami iskal, da a ce uwa za su haifi 'ya'ya duk su zama irin su ɗaya. Wani ya zo ka ce Abdu nake kira, ce ai ni ne, ce ba Muhammadu ba ne, ce to duk ɗaya ne, duk gaba ɗaya, da Abdullahi da Muhammadu duk yanka ne, kuma duk irin su ɗaya ne. In sun da dai mana akwatin murya duk shi ma iri ɗaya, da zanen hannu duk iri ɗaya, komai iri ɗaya, da ya za mu yi, ya za mu gane tsakanin wani da wani? A wani ke ce man zuwa na Rasha, ga yadda gwamnati komai ita take a ƙasan a lokacin. To sai yake cewa ainihin na ga yadda sai ko rigan sanyi ne gwamnati za ta yi duk iri ɗaya. Ce to ya suke su gane da wurin da ake sa rigan sanyi hulululu, da yake in ana sanyi ka shiga wuri sai ka za ta yi rigan sanyi. Na ga wurin ajiyar rigan sanyi duk kalan su gudan, ce to ake zai suka ce wai da lamba ake gane bambanci, saboda kowa iri ɗaya ne. To kaga yanzu idan da misali a ce duk mutane irin su ɗaya ne, misali kamar yadda za a yi riga ko wani abu, to da iskal za a samu, rigima za a samu sosai. Kana iya ganin matar wani ka kama kai gida da ita, ce wani ce kai malam ya kaga mata, ce ba ta ka bace, kaga ko za a yi rigima. Ko ka je makaranta ka ɗauko ƴaƴan wani, ka zo gida uwar gida ka ce to ai ƴaƴan wani fa kwako, saboda to kowa iri ɗaya ɗaya ne, ba wani bambanci. Rayuwa ba za ta mana daidai ba, sai Allah ya bambanta mu, kowane mutum ya yi shi unique, sannan kuma ya majmu'ai kowanne ma unique. Saboda haka ya shu'o ya qaba'i, ya ce mene lita'arafu. To waye fi wani dan kabila, dan wace kabila ya fi dan wace kabila? Yace ba a nan take ba, wannan halittan ku ne ku kabilu daban-daban, li ta'arafu, don ku san juna, kace wannan dan gari kaza ne, wannan dan kabila kaza ne. Amma in ana neman waye fi wani ne, inna akramakum indallahi atqakum. Da takawa ake gane waye fi wani, waye ya ke imani, ya ikhlasi, waye aikin kirki, a nan ne wani fi wani, ba ɗan kabila ina ba ko ɗan ɓangaren ina ba. A nan duk mustawan ku ɗaya ne, ku halittan Allah. To kaga yanzu kaga a mustawan qaba'il kenan. To ana iya samun bambanci a mustawan fahimtoci ko madaris, sai mu ce eh, amma shi ma wannan bambancin za ka yi la'akari ba da suna ne ba, da matsayin mutum za ka yi la'akari. Karka ce wannan mutumin kirki ne amma ba ɗan mazhaban mu ba ne, wannan rashin hankali ne. Mutumin kirki mutumin kirki ne ko a ina yake, ko kuma mai ilimi mai ilimi ne ko a ina yake. Saboda haka babu irin babu ɗa'ifiya a al'amarin mazhaba. Al'amarin mazhaba asalin shi ba a ya raba mutane ba ne, ya raba ra'ayi ne. Mazhabobi ba mutu gungun gungun mutane ba ne kamar yadda mutane suke nema su fahimce shi haka. Ra'ayi ne asalin ake mashi mazhaba, ma zahaba ilaihi wani, ma zahaba ilaihi fulan, ma zahaba ilaihi me mazhaban wani, zahaba ila ka ba ma na ra'ayi, amma ba mutane ba ne. Bai da zaka samu majmu'an mutanen gari ka ce duk mutanen garin nan wace mazhaba suke yi, wannan wauta ne. Saboda mazhaba ba ruwan shi da gari, mazhaba fahimta ne, yadda wani ya fahimta ya ba da nasa hujja din. Kun ba wani ma'abocin mazhaba da ya ce in ka shiga mazhabansa za ka tsaya nan ne an gama, sai mazhabansa za ka bi. Kowannen su da ma'abotan mazhaba ɗin nan ya faɗi wata magana wadda suka ittifaki a kai.
Hadisi sahihi shine mazhaba. Hadisi sahihi ma'ana muna ƙoƙari ne mu fassara mai annabi yake. Saboda haka in ya tabbata abin da annabi yake kaza ne, to shine mazhaban. Saboda haka kuma kowanne su ba abota mazhaban nan sai da suka yi wata magana wanda kuma sun ittifaqi akan wannan. Na rubuta muku abin da nake gani shine daidai, in wani ya ga wanda ya fi wannan daidai ya koma wancan ya bar wannan. Kowanne su sai da ya faɗa haka. Kaga ashe ba ƙungiya bace, ba al'umma ne ba, ba kabila ba ne, ba gari ba ne. Fahimta ne, ana ƙoƙari ne a fassara abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi. Wa'yansu mabuta mazhaban har suka rayu har suka rasu ba su ga wa'yansu hadisan ba, da sun gani da sun sa a cikin littafin kuma da sun yi hukunci da shi. Saboda haka almajiransu daga baya suka gani suka ƙara a kai. Haka nan abin yake ƙaruwa, kuma har yanzu bai ƙare ba. Har yanzu duk lokacin da ka ci karo da hadisi ingantacce shine mazhaba, shine mazhaba. Ba raba mutane za a yi akan wannan ba. Saboda haka shi al'amarin rarraba akan fahimta shi ma bai dace ya zama sunansa rarraba ba. Bai kamata ya raba mutane ba. In ma ya raba ra'ayi, yana iya raba ra'ayi a ce ra'ayi kaza ya tafi akan kaza, ra'ayi kaza ya tafi akan kaza, to kai wanne ka gani daidai? Ba wanne ne na garin ku ba, ba wanne ne ka gada ba, wanne ne ka gani daidai shine abin da ya kamata ka amfani. To wannan lokaci sai muka a wannan lokaci namu na maulidin manzon Allah sai muka ce to wani alami ne yafi dacewa fiye da manzon Allah din ya zama alamin haɗuwar mu? Ai babu kaman sa ko? Sai muka to maulidin sa sai ya zama daidai wannan lokaci shi muka ɗauka ganin cewa a zo a sami kusanci da juna, a fahimci juna. Mun sha faɗa kuma muna daɗa mananatawa, ko kaɗan ba wayo muke ma wasu ba, ba dabara ba ne, ba muna wayan ka zo ka bi hanyar mu ba ne, san ba wannan ke tunanin mu ba. Allah ya sani. Abinda muke ƙauna shine al'ummar musulmi su haɗa kawo kansu, su fahimci junansu, su kira kansu musulmi, su aiki a matsayin su musulmi ne. Idan wani ya ga ra'ayina ya yi daidai ya ce ai wannan ra'ayin daidai ne, masha Allah. Ni ma in na ga ra'ayinsa ya yi daidai na ce ra'ayinka shine dai, masha Allah. Amma ba dubara ko wayo muke ma mutane wai su daina ra'ayin su zo su yi namu. Kuma ba mu ga ya dace wa mutum ya nace akan cewa shi ra'ayinsa kawai ba ruwansa da na wani ba. Ka ji na wani mana, alabashi ka je uzurinsa, shikenan ka aje masa kayansa in baka gamsu ba. To menene rigima dangane da wannan? To na san cewa in cin riban musulunci ne wannan shi ya kamata, amma in cin riban maƙiyanmu ne fa, wanne ya fi daidai ga maƙiyanmu? Ku gaya mini, haɗuwa ko rarraba? Yawa, rarraba ya fi daidai ga maƙiyanmu. Saboda haka idan har ka nace akan rarraba to sunanka ma'aikacin maƙiya. To kuma komai yana da lokaci, kuma komai yana da iyaka. Zan so in magana dangane da waɗansu abubuwa guda biyu don lokaci ya yi ya ƙure ƙwarai. Mukan yi ƙoƙari mu bar nan ƙarfe 1. Duk komai, duk shekarun baya mukan ƙoƙari duk komai za mu yi da ƙarfe 1 mun tashi. To sai zama jiya da muka yi ma mun saba mukan tashi 1, jiya sai da muka tashi wajen kusan ma 3. To yanzu ma gashi 2 ta yi. Saboda haka a gurguje zan magana dangane da abubuwa biyu. Na farko, abin da ke faruwa a ƙasashen Larabawa a halin yanzu, wanda ba kwatsam ba zata an yi yaudaran, an yi ƙaryan, an yi zaluncin, an yi danniyan, an tursasan, an wannan kama ɗauka ya zauna kenan. Kawai nan da nan kawai mutane suka ce a tafau ba mu yarda ba. Abin ya zo su fir'aunonin da magoya ba da masu mara musu ba, su turawan suka kafa su suna tatsan arziki. Duk abin ya zo ma kowane daban mamaki, ba ma su ba su fir'aunonin wanda suke ma wa'yancan ɗan barandan su na yammacin duniya aiki, har da ma masu kallo abin ya ba su mamaki, kai har su ma mutanen kansu abin ya ba su mamaki. Ashe yau da kullum ana ta maka, ana ta maka, ana ta maka, ashe ba kana ta tarawa ne, ran da ya tashi tasowa gaba ɗaya ne taso. To an fai mana, an fai mana, an yi mana, an yi mana, an yi mana, ana to mu ma fa za mu taso da namu.
Bature ya zo ƙasar nan kusan shekara 100 da suka wuce, ya yaƙe mu, ya bai fi mu da komai ba illa ya zo da mugunta. Ya fi mu a matsayin shi mugu ne, don dole ma mu ba mugaye ba. Ya da abu ɗaya ya fi mu shine fasahan barna, technology of destruction, fasahan barna da shi ya fi mu. Ya zama mu muna yaƙi da takobi, sai ɗan baro harsashi daram ya tada mutane. In wannan wayewa ne ko in kafa ne ko ilimi ne, to ya fi mutan. Amma mu muna ganin ilimi shine ka dace da abin da ya dace da hankali. Don ko kana faɗa da mutum, bai kamata ka harbi garinsa, ka kashe matansa da 'ya'yansa, da mace mai ciki da mace mai naƙuda da jariri ka kashe, ba yaƙi ba. Yaƙi shine jarumi wanda yake jin shi wane ne ya fito ce ga ra'ayin, a ce to ka wani shi kuma jarumi ya ce ni kuma ga nawa ra'ayin, amma na ci ka gaskiya, ce ai ban yarda ba, faɗa za mu yi. Ce in ba faɗa ake ba, ana kafa hujja ne, hujjan banzan ka sai ka mutu yau. To mai hujja da hankali da makami da ƙato mara hujja a kwama ɗaya ya buge, to yaƙi kenan, yaƙi kenan. Sannan ne Allah ta'ala ya taimaki waɗanda suke kan gaskiya, saboda waɗannan sun ga cewa da ƙarfi za su. Hatta da larabawan jahiliya sun mutunta ƙa'idodin yaƙi a lokacin da ake yaƙi, ba a kashe mata, ba a kashe yara, ba kuma a kashe wanda bai yaƙe ka ba ko wanda ba makami a hannunsa. To amma bature da ya zo ba abin da ya dame shi da wata ka'ida, bai san wata doka ba. Shi a wurinsa zai murƙushe wanda baya so ne da ƙarfin tsiya ta kowane hali. Da wannan suka fi mu, to sun murƙushe ƙasar mu, sun dankara mana abin da suka dankara. Yau shekara 100 muna dakon kayan da bature ya ɗora mana. To akwai bayan nihaya, akwai lokacin da za mu ce dakon ya ishe maka nan ba a wata masa. Wannan kam yana tafi. Na san a daidai wannan lokaci namu da sauranmu, ko ba komi muna da ɗan zumuɗi, ba ɓangaren mahukumta ba, ba ɓangaren mutanen ba. Kun ga a wa'yan wurare sun buɗe wuta, kamar Bahrain sun buɗe wuta ne akan masu mazahara, buɗe wuta ba na wasa ba. To wannan ya sa 'yan Bahrain duk sun firfito gaba ɗayansu. Kuma su masu in ka kalla a talabishin ka kamar yadda suka yi maidanin tahariri na Misra na Alƙahira, a wannan amana ma da suka yi wani taro shi ma a wani maidan din, za ka ɗauka maidanin tahrir ne. Bambancin da za ka gani shine na Bahrain ya fi tsari, domin shi akwai mata za ka ga ariyan su baki wuli, duk hijabi ne baki, ba ka saɓanin na Misra wanda za ka ga wasu hakansu a waje kuma a yamutsa maza da mata. Kuma za ka ga mazan, za ka ga masu raunna baki da fari, saboda su akwai su da malamai dama masu masu tarbiyya akan hanyar addini. Kuma ko da suka dira masu sun ce su yan wata mazhaba. To amma ga sai suka fito gaba ɗaya, ta kai ma da an hawo an hayan sojojin Saudi Arabia sun buɗe musu wuta, yanzu an janye sojojin an kawo 'yan sanda. A wani ɓangare ma na Bahrain ɗin 'yan sandan sun ce sun bi al'umma. To yanzu sarkin da ya buɗe wuta ya ce yanzu a tattauna, sun ce ba tattaunawa sai dai ya bar sarauta. Libya ko shi kuma har ta helicopter ake harbin mutane, ko jiya nan an kashe mutum 50. To waɗannan kenan da suka sa hauka. To na san mahaukatan ƙasar nan wanda wa'yansunsu dazawa ne, dazawa, kaga badaje wai shugaban ƙasa, badaje kawai, wanda uban ubansa zigirgir ya tafiya. To waɗannan dazawan dazanci na sun za su yi ma dabbanci kawai za su. Dama da yawan masu riƙe da bindigan ba hankali ke gare su ba. Za ka ga ɗan sandan Najeriya ba shi da wani zumuɗi illa zai harbi, ko tsaye da kai yayin baka tsaya ba sai harba bindiga. Galiba kuma ba taya yake samu ba, yana mai sami taya sai ya sami kan direba. A ce aka yi ce ai yana so ya tsaye da shi na ya nemi harbi taya sai bai samu bai sami kai. Zumuɗin harbi akan komi su harbi za su.
Ballantana sojan Najeriya shi wanda shi ma an koya mashi ya harbi. To mun san cewa lalle mutane in sun gaji za su zo, kuma wayannan za su hauka. To ballanta har wala ina jin tsoron su ma mutanen, ban amince da cewa ko su ma mutanen ba za su yi hauka ba, tun da yake akwai mahaukata har da wanda ake cewa malamai. Na ji an ce akwai wani mahaukaci, mahaukaci zan ce mashi, to malam ne aka ce wai yana wa'azi a masallaci. Zan kawo wannan, shine magana na biyu da nake son faɗa. Wai ya ce duk wanda ya jefa makafiri ƙur'ansa to ku kashe shi. Ba fa nan ke faɗa ba, wannan mahaukacin yake faɗi a masallaci. Wani mahaukaci ne, kar ku ce ni na faɗa, na yi kotun mahaukaci ne. To idan da a samu mahaukaci a masallaci ya riƙe sifika, wakili nan ne ya wannan bayani, ya kake tsammani kuma da ɗan sanda shi kuma wanda zai buka wiwi a ce in abu ya burge shi ce waye. Idan liman zai wannan mugunyan magana, to mai ɗan sanda zai. Saboda haka janibobin nan munan kaman ba a balaga ba da ɗan sauran. Ya kamata mutane su fahimci cewa hankali ne ke ya fifita mutum da dabba, ba dabbanci ake, hankali ake sawa. Da hankali kake samun kuwa, ba da ƙarfin tsiya ba. Ko shi baturen da ya sallatu a kanmu sai da ya zauna ya yi nazari ya ga cewa zai haɗa mu faɗa. Ai hankali ne wannan ko? Amma hankalin na mugunta sai ɗana sai tunanin ya haɗa mu faɗa ne, in muka yi faɗa sai ya sallatu a kanmu. Amma ya san da ya zo da bindigarsa ne kawai yana harbi, to da bai yi mana ba. Sai da ya zo ya dibara ya cusa barna, sannan sai ya iya zuwa da bindiga ya harbi. Saboda haka hankali za mu sa, amma mu sani lalle abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya darasi ne ga kowa da kowa, ga al'ummu da fir'aunoninsu. Ko da yake fir'aunoni ba su cika ɗaukan darasi ba, da tunda suna ɗaukan darasi tun fir'aunan Musa, da wani fir'auna bai sake abin da ya aikata ba. To amma dai suna maimaita abin da kakansu fir'auna ya yi, to kuma irin abin da ya same shi zai same su. Saboda haka abin da ke faruwa na kamar da ya faru a Misira, ba za mu yi mamaki ba mun gan shi a kwana. Saboda mene? Mutane ko da kaji sun yi shiru, abin yana damu. Suna nan suna ganin yadda aka totsatsa su, aka maishe su ba, aka raba su ba ma kawai da dukiya ba, aka talauta su ba, har mutunci a raba su da shi. To mu nan za ku kamar su Misira suna magana dangane da karama ne, mutuncinsu da aka an tursasa su. Na'am, akwai talauci, amma ba talauci irin mustawan namu. Akalla in ana nuna a hoto kana kallo, za ka ga gine-gine masu kyau, za ka ga fitilu ko cikin dare yana ci. Mu ko in aka yi a nan kwatami za ka gani yana wari, ba dai za ka ji warin ba, amma kwatami za ka gani, don ba ruwan famfo a nan, ba wutar lantarki, ba titin mota, ba man fetur. Kuma wannan daula ita ce daula ta shida a jerin dauloli masu fitar da man fetur a duniya. Sauran biyar ɗin masu arziki ne, na shidan matalauciya. Akwai arzikin na bakwai ma da na wanda suka yi na bana na bakwai da na takwas har na 10 duk sun fi mu arziki. Mu da arzikin amma na kwashewa. Haka mu nan ainihin zaka ga cewa mu komai babu, komai babu, ba kawai mutunci aka raba mu da shi ba, an raba mu da komai, an raba mu ma da insaniya, an mace mu kamar wasu dabbobi. Anya ba iyaka ga wannan. A wannan mustawa da nake magana, ba ina magana da musulmi ne kawai ba, da dukkan al'umma ne. Domin ko kai baka yadda kai musulmi ba ne, akalla kai mutum ne, kana da haƙƙi. Ya kamata ka zama kana da daraja a matsayinka na mutum, kana da haƙƙi. Saboda haka akwai lokacin da lallai namu shi ma zai ɗago. Ana cewa Misir ɗin da kuke gani, an ce kamar 'yan Najeriya haka suke, komai aka yi musu sun ɗauka, komai aka yi musu sun ɗauka. Shi kamar ba Najeriya in aka ce masa to yanzu Ba takasi sai ce na hau bas, to ba hau, to na hau, sai na hau kajaga, to ba kajaga, na hau babur, babur ma, to na taka da kafa, ya aka iya. In aka ce ba shinkafa, na ci masara, ba masara, to na ci garin rogo, ba garin rogo, to ya mutum ya iya, ko ruwa na sha. A ɗan Najeriya ce, ɗan Najeriya dauriya ne ko ɗaukan ƙasƙanci, ni ban sabin da sami ɗan Najeriya ba. Yanzu kuma acaɓa yake hawa, babur yake hawa. Ka ga shekarun baya mutum yana canza mota duk shekara, yanzu kuma ko babur ba canza, sai ce in ya fito ya gama shiri sai ce a kira masa ɗan babur, sai kuma matarsa ma ce a kira masa ɗan babur su hau su je unguwa. Da ko marsandi mai air conditioner yake hawa yan shekarun baya, amma ya shiru. Da albashi ko min facakan shi ba zai kashe kashi 40% na albashinsa ba. In mai babban albashi ne, mai ƙaramin albashi ya kashe kashi 60%. Yanzu albashi in ya ci abinci mai rai da lafiya rana ɗaya albashin ya ƙare. To amma ya yi shiru, ya yi shiru. Kana tsammani shi kenan? Yawwa, yadda ɗan Misira yake shiru ɗin nan, ko da ke Misira na san in ba burodi ba za su yadda ba fa. Gaskiya ba Misira ka ce mashi ba burodi, cap, ba ana zai wa. Ko sukari wallahi ba zai yadda ba sukari. Za a yi rigima ne. To amma mu nan ko garin rogo ne babu, wallahi shiru za mu. To akwai iyaka amma. Akwai iyaka. Fatan mu ita ce, a yayin da iyakan zai zo, to kar ya zama ya same mu ba zata kamar da ya sami wa'yansu ƙasashe. Ya zama ya same mu ne dama muna da shirinmu. Muna da shirin mene zai gaji nizami, me zai maye gurbin nizami. Wannan nizamin in an bar shi, to me za a koma ma? Ya zama dama mun tanajin wanda za a koma. Mun tsara mun ce abin da muke so za a koma ma nizamin Allah da Annabi ne. Muna jira ne. Kuma har mun san ma waɗansu mutane alamomi waɗanda suke in sun faɗa za a ji, saboda sun gwada mana da zantukansu da ayyukansu da ɗabi'ansu mun gani. Ba maciya amana ba ne, ba maƙaryata ba ne, mun gansu masu riƙon amana ne, har mun aminta musu, mun san alamomin da in mun koma gare su, in sun magana za mu ji. Ya kamata ya zama muna da wannan mun shirya. Ya kamata kuma al'umma har wala yau ya zama tana cikin shiri dangane da nizami irin na hankali da sanin abin da ya kamata a yi. Ta yadda in wani abu ya taso, kamar ko da yanzu muna wannan taron ne, wani ya zo ko ya kunduma ashar haka, to ba kawai za a ce ko da ke shi kafir. Yanzu kowa ya san me ya kamata a yi masa. Ko in za a iya biris da shi, a yi biris da shi, ko kuma in za a ɗauki wani mataki, wasu ɗauke shi su kai wani wuri su aje. In an gama ce ya san inda ya nufa. To kaga ya zama dama muna da nizami, ba a ɗauke mu bagatatan ba. Ya zama dama akwai mu da shiri, kar a ɗauke mu bagatatan. Domin aka ɗauke mu bagatatan, to abin zai zama rikita rikita ne. Ya iya komawa wata hanya daban. Kamar yadda yanzu san ba mu da aminci dangane da me zai gaji Misra. Na'am, Fir'auna ya gudu, amma me zai gaji Misra? Yanzu ba mu tabbatar ba, saboda babu wani shiri a ƙasa kafin lokacin. To kuma masu cewa sauran azzalumai su tafi, mun san ba mu san bai zai gada ba. Su azzaluman da su aka kora, su waɗanda suka sa su suna iya fitowa ta bayan fage su kutso musu ta wata hanya. Kamar yadda shedan ya ce zai bullo mutane ta dama, yana iya, tunda kun ce addini ne, sai suna iya turo muku wani da rigan waliye. Ya riƙa Allah ka sauro
To shi kuma wani nau'in jihadi kenan ko?
Wannan gaskiya ba za mu yadda ba. Sai nizamin addinin musulunci kawai za mu koma ma. Nan ko dama can mugu ne sun turo shi. To lallai zan muna da shiri kafin lokacin. To sai magana ta ƙarshe. To yanzu ga shi duk ta kaɗa mutane. An kamar shanu, yanzu kuma ga shi za a yi kamar shanu. A yi nan da su yu, sai su yi nan, sai a yi nan da su yu, sai a kara su yu. Kai gara ma saniya. Gara ma saniya ba ana kaɗa ta barkatai ta yi ba ne, ana kai ta wurin ciyawa ne da wurin ruwa, a dawo da ita gida. Haka ake ma saniya, ba kaɗa ta a banza ake ba. To mu ko nan a shekaru 30 da 'yan kai da suka wuce, ƙarshen saba'inoni, aka ce mana a tafau abin da yake jihadi shine zaɓen shugaban ƙasa musulmi.
Za mu kaɗa mu musulmi ƙuri'a, matsayin musulmi ya zama shugaba. Musulmi ya zama shugaba, aka ce shikenan ƙasa ta zama ƙasar musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da dai shugaban musulmi. To ana nan ana nan aka mun yi jihadi, mun zaɓi shugaban ƙasa musulmi, aka hambare mana jihadi. Sai da ya hambare jihadi, sai da ya hau shi kuma shi ma musulmi ne, musulmi ya hambare, ya musulmi ya jihadi, wani musulmi ya hambare mishi. Da ya hau kuma sai aka ce yanzu jihadin mu biyayya kawai, tunda dai duk ɗaya ne, namu ne ya hau. To ana nan ana nan aka yi abin da ba za ka taɓa tsammani, sai aka dawo aka ce a zaɓi wannan, shi kuma ba musulmi ba. To shi kuma wani nau'in jihadi kenan ko? Sai aka koma mana. To yanzu gashi duk an shiga rudani, yanzu kuma gashi za a yi zaɓe, ana yanzu ba wani magana a rediyo, a masallatai, a su ne, sai maganar zaɓe kawai. A yi rijista, a yi rijista, kudu sun bi mu ba yan arewa. Ana na aka ce aka tsada ɗan da takara, ɗan takara, aka ce yi kenan wallahi yanzu musulmi sun ba da mu, sun zaɓi an ne, to shi kenan Allah ya isa, wanda sun ci amanar musulunci, sun ci amanar arewa. Ana nan kuma yanzu, to yanzu an gama rijista, sai campaign, an fara campaign, yanzu duk mutane sun ruɗe. To yanzu ana ma mutane campaign da cewa da musulmi da kirista ne wai ake kokawa a fagen zaɓe. Kiristoci sun rarraba nasu saƙonni, an sa samu a mobile. Wani fasto ya magana yake cewa to tun da kirista ya ɗauki shugabancin ƙasar nan, to nan da shekara 20 musulmi ba zai taɓa jin ƙanshin shugabancin ƙasar nan ba. Ana yaɗawa ta mobile. Saboda haka kar ku sake, kada a ji, kada wanda ya bai jefa ma musulmi ƙuri'a. So ko musulmi yanzu ana nan ana shi ma ana rabon text ta wayan mobile, kuma ana maganganu a masallatai da wurare cewa lalle kar ka yadda ka zaɓi wanda yake ba musulmi. Shine na faɗi wani mahaukaci ma da yake in ma wanda ya zaɓa ma a kashe shi. Akwai ma wanda yake cewa duk wanda ya jefa ma kafiri ƙuri'ansa, matarsa ta sa. To ni ban san wane ne musulmin da ake jefa masa ƙuri'an ba, wane ne kuma kafirin da ba a son a jefa masa ƙuri'a. Lokacin da kuka zaɓi Umaru Musa Yar'adua, ba tare da Jonathan Goodluck kuka zaɓe shi ba? Tare ne. Shi Umaru Musa Yar'adua shine shugaba, Jonathan Goodluck Jonathan ne ko Goodluck Jonathan ko Jonathan Goodluck ko kuma wane ne dai, shi ne mataimakinsa, shi ne na'ibinsa. Kuma a kundin tsarin mulki in ba shugaba, mataimakinsa zai maye gurbin, shi ne halifansa. Saboda haka tare kuka zaɓe su da automatikiyan in ka zaɓi Yar'adua, ka zaɓi Jonathan. Saboda haka Yar'adua Jonathan ka zaɓa in ka zaɓa. To yanzu kuma da za ka yi zaɓen, in ka kaɗa ƙuri'an, in zaɓen ne ma, don ya san ba wani zaɓe ba ne, ko ka jefa ƙuri'a ko ka duk ɗaya, da sun riga sun gama zaɓen kafin kuka. Amma in ma zaɓen ne ma, to yanzu in ka kaɗa ƙuri'a ka jefa ma Jonathan, Jonathan Sambo ka zai jefa. Kuma idan Jonathan ya murmure, in ana nan ya murmure, Sambo ne zai. Saboda haka shi kuma Sambo sai ya sake ɗauko Goodluck. In shi ma ya murmure, Goodluck ya hau. To shi kuma idan ka ce a ai wannan zaka fasa jefa ma Jonathan ƙuri'a ne, zaka jefa ma Buhari ne. To Buhari ma man da ya ɗauko mataimaki to fasto ne. Kwanta. Saboda haka idan Buhari ya hau, in ya murmure, to fasto ne shugaban ƙasa. To shi ma Shekarau in shi ka zaɓa, to shi kuma Mantau ya ɗauko. In ya shekara ya wuce, Mantau zai hau. To wai ina ne ake kaɗa musulmi ƙuri'a, ina ake ƙara maka kafiri? Duk lokacin da ka kaɗa ƙuri'anka, ka zaɓi kafir musulmi ne. Da musulmi ko musulmin kafir ko kafir musulmi.
Ɗayan duk sai ko ina, to ta ina ne za a muku kamfen da sunan addini, ku kuma ku zama wawaye ana kaɗa ku hakan? To kamar da na faɗi a wani rikici cewa ni ban kar ka fahimci magana ta, kai zan baka fahimci, kai zan baka fahimci magana ta ba ban ce kar ka jefa ƙuri'a ba. In ka ga daman ka jefa, ka je kai ta jefawa. Amma abin da nake so ka gane shine ba addini ba ne. Ban ga ta kuma inda ya zama addini ba, ban ga kuma ta inda ya zama jihadi ba. Wani wasa wai jihadi ne, jihadi jihadi. Sai mutum mai su me wannan mai kuke nufi da irin wanda annabi ya yi? To annabi ya yi zai ta kuna kalimatu lahi al-uliya. Wannan yanzu ka kada Qur'ani ta kuna kalimatu lahi al-uliya, kai na ya zama hakan? Kuma jihadin muna iya cewa to irin na manzo Allah yanzu manzo kana iya zuwa yaki a Badar ka harbi ɓangaren annabi ko ka harbi ɓangaren Quraysh, duk ɗaya ne. Tun da muka ce maka wanne zan jefa ma in sai ce duk wanda ka ga dama, sai dai ka yi rijista ka je ka jefa ƙura, ka zaɓo duk wanda ka ga dama. Wato da a jihadin a yaƙin Badar mutum yana iya harban annabi kenan, duk yayi jihadi kenan, ko ya harbi Quraysh. Haka a Uhud yana iya kan Quraysh ko ya harbi Quraysh ko ya harbi annabi, duk yayi jihadi. Ashe wanda suka kashe sahabbai 70 a yaƙin Uhud, ashe su ma sun yi jihadi. Su Hind yar Utba da Abu Sufyan wanda ya jawo jagorancin yaƙin, da Khalid bin Walid wanda shine ya haɗa da haɗin da aka kashe sahabbai 70 din, ashe duk su ma jihadi suka yi a ranar. Ko haka ake jihadi, ka harbi ko ina ka ga dama? Jihadi ana yi ne don kalmar Allah ta tabbata, ta ɗaukaka. To wannan shine litakuna kalimatullahi al-uliya. Dan me za a riƙa kada mutane hakan? To kamar da nake cewa ban ce kar ka jefa ƙuri'a ba, amma ba addini ba ne. Kar kuma ku yadda a haɗa ku rigiman addini ko na ƙabila, domin su wa'annan suna nan da wannan dibara na raba ka mallaka. Wancan karan sun mana na kabila, sun ce dole Bayarbe ne zai zama shugaba. Da suka ga ba yadda za a yi Bayarbe ya zama shugaban ƙasa in dai ba Yarbawa suka tsaya ba, sai suka kawo mana Olu guda biyu, da Olusegun da Olu Falae. Aka ce tsakanin ko wannan Olu ɗin ko wannan Olu ɗin zaɓi ɗaya. Sai a yau ka ma zaɓi Olusegun, ka ma zaɓa ko baka zaɓa, sun zaɓa maka Olusegun. To yanzu kuma an gama wannan, an gama cewa wato kenan an ba Yoruba, yanzu kuma za a ba wani ɓangare, wai ɓangare ɓangare ne, wai an raba Najeriya wai shida. Zancen banza, zancen wofi, wauta, hauka. Wai akwai wani abu wai shi kudu kudu, ban taɓa jani akwai wannan a wani harshe ba, ban taɓa jin akwai wani abu wai shi south south a English ba. In akwai south south south, dan akwai north north, akwai east east, west west, central central, north east north east, north west north west. Haukan banza. Mu ba mu rabu akan kudu kudu maso gabas da kuma wai mu nan wai yan kudu maso, wai mu nan yan arewa maso yamma ne. Wai ni ba dan arewa maso yamma, ni ba kai ba, ni ba dan arewa ne ba, ni dai musulmi ne. Musulmi kun ba ruwan shi da kudu, ba ruwan shi da arewa, ba ruwan shi da kabila. To dan me za a mai da mutane wawaye? Wai yanzu sai an ɗauko shugaban ƙasa a can, sai a ɗauki mataimakin a can, sai a ɗauki shugaban sanata a can, sai a ɗauki akan mene suna rabo? To bari in ga muku, waɗannan mutanen kar su haɗa ku faɗa tsakanin Kirista da Musulmi. Duk cikansu abokanan gaban ku ne, raba ka mallaka ne illa iyaka. Su haɗa ku faɗa, arziki ya zama nasu. Da Kirista da Musulmi nan tare suke sace dukiyarmu su kai ƙasashen waje, ko ba tare suke ba? Tare suke shan giya, tare suke lalata, ko ba tare suke ba? To wane ne daidai? Ka fi son idan za a yi maka fashi, ka fi son dan fashi musulmi maka fashi ko dan fashi Kirista? Wanne ka fi so? Da dan fashi musulmi da dan fashi Kirista, wanne ka fi so? Kana sa maka fashi ne? To ba ni ba musulmi dan wani mun fashi. Aikin manza ba dai fashi za maka ba, ƙwace dukiyanka. Akwai bambanci ne? Tare suke abin nan. Dan menene za su mai mu wawaye? Mu suna son su haɗa mu faɗan Kirista da Musulmi ne su su mulki. To kar al'umma su yarda. Kamar da Amirul Mu'minin yake cewa Mutum imma nadhiru, imma akun laka fil haqq ne aw akun laka fid dini aw nadhiru laka bil khalq. Mutum imma dan uwanka musulmi ne ko kuma akalla ko shi ba musulmi ne, dan uwanka ne mutum da kai da shi duk Allah ya halicce ku, kuma zaman wuri ɗaya hana mu ya hada mu, kuma dole za mu zauna ɗin. Saboda haka ba kar a biyo ta a ce mana wai addini ne, zaɓe ba addini ba. Kuma wa'annan ƙarshe bari in yi magana, da na ce biyu ne kawai, bari in na yi maku, bari in su a zalumai na su ko da minti ɗaya. Na san kila kuna hangen abin da ke faruwa a gabas ta tsakiya ko kuma na kuna zuwa. Akwai iyaka ga yadda za ku ci gaba da ɗaukan cewa al'umma kayan ku ne, ai a kulab kuke haɗuwa ku yi fasadi, ku tsara yadda za ku raba dukiya tsakaninku. Akwai iyaka. Dukiyan ƙasa ba kayan ku ba ne, kayan al'umma ne. A nan ƙasan an ɗauka shugabanni ko su shugabanni ne suka ɗauka, har da ma mutanen ƙasa sun ɗauka in kai shugaba ne mutanen ƙasan ma kayan ka ne, dukiyan ƙasan ma kayan ka ne, komai naka ne sai yadda kai haka suke. In kai shugaban ƙasa ne duk dukiyan ƙasa yana hannunka, sai ka juya yadda ka ga dama. Idan kai gwamna ne dukiyan jiha yana hannunka, sai ka yadda ka ga dama. In kai chairman ne local government, local dukiya yana hannunka, sai suna raba yadda ransu ya ga dama. To shi wanda da yake shugabanci an ɗauke shi aiki ne, an ba shi amana, ana biyan shi lada. In ya ci amana ana iya kawar da shi. Ma'aikaci ne, bai mallake mu ba, bai mallaki hankalin mu, bai mallaki dukiyar mu ba. Mun ɗauke shi aiki ne, kamar kai ne muka gani man za ka iya tsare mana wuri, to tsare mana wannan, sai kuma ka je kayan ka ne don an baka gadi. Abin da su suka ɗauka kenan, kuma mutane haka suka ɗauka. To sai mu ce muku to lokaci kan mutane na wayewa. In ma kun sa sun yarda cewa dukiyan kayan ku ce, kuma kuna iya jefa musu rigiman kabilanci ko rigiman bangaranci ko rigiman addini, ku raba su ko ku haɗu a club tare ku yi barna, to akwai iyaka. Duk mutane suna gani. Kuma na san kuna da wani abu guda wanda yake kullum muna ji daga abin da muke samu daga rahotannin asiri na tarurrukan jami'an tsaro, ba su da wani tunani illa kawai za su zubar da jini, za su zubar da jini kawai, shi kenan magana. Kullum taron mu security shine ya za a yi da mu, ya za a kashe mu kawai, shi kenan. Kullum report da muke samu ke. Har ma a wani report din suka rubuta wata kalma wai masaka masaka. Ni ban taɓa tsammanin mutanen hukuma suna riƙe da gwamnati za su ce za su yi masaka din citizen din su ba, amma na rubuta kuma ku gani masaka. Su zama nan masaka kisan kiyashi, za su zo su buɗe wuta kawai. Ya za su yi ne in muna wani taro su buɗe wuta a kashe kowa da kowa? To akwai iyaka, akwai iyaka. Saboda ku sani cewa mu mun san wa'azi ba ji shi za ku yi ba, amma in kun ji ya fi muku alkhairi. Don idan ka ga abin da ke faruwa ga wani, ka san kai ma ba zai ƙyale ka ba, zai zo gare ka. Na Najeriya yana nan tafi. Saboda haka za a yi muku hukunci a nan, za a yi muku hukunci a tarihi, za kuma a yi muku hukunci a kiyama. Ya rage muku. Muna fata Allah ta'ala ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya zama da mu lafiya, ya yawata mana arziki, ya kawar mana da azzalumai. Allah madaukakin sarki ka haɗa kawo kan musulmi, kar ka ƙyale mu a wannan mawayacin hali da muke ciki. Wannan zilla da ya dube mu da kaskanci, Allah ka juya mana shi zuwa ɗaukaka. Allah madaukakin ka nuna mana martaban addinin nan ya dawo, martaban mu ya dawo. Ka nuna mana tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah na firfilawa. Ka nuna mana lokacin da a wannan ƙasa ba za a yi wani abu, wani hukunci ba sai an ce Allah ya ce, manzonsa ya ce. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.